Jannatan wa Harira, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tasowa ta yi ta ƙaraso wajena ta zauna, ta kamo hannuna, nan na ji irin abin da na ji da na riƙa hannun Jannat a yau. Cikin sanyin murya ta ce man tabbas tana sona, kuma ni ne wanda za ta aura. Na ce mata ni ba zan aure ta ba saboda ba addininmu ɗaya da ita ba, sannan ita mai tsafi ce. Cewa ta yi za ta iya shiga addini na don ta aure ni. Yanzu dai ita ma ta musulunta, kuma yanzu haka tana jiran na dawo domin a ɗaura aurena da ita. To kun ji abin da ya dawo da ni. Malam ne ya yi ajiyar zuciya ya ce, to yanzu za ta dawo nan da zama ko kai ma a can za ka zauna? Aminu ya ce, ta ce idan na aure ta a can zan zauna. Malam ya ce, a'a, ni ba zan yarda ba. Dole ne idan ka yi aure ka dawo kusa da ni ka zauna, don yanzu ko ‘yata ba zan aura wanda ba ɗan garin nan ba, bare kai ka auro wata ‘yar wani gari kuma ka zauna da ita a can. Aminu ya ce, Baba kenan ba za ka amince na aure ta ba? Eh, ba zan amince ba, idan kuma ka aure ta ka zauna a can kar ka sake dawowa dan babu ni babu kai. Fashewa da kuka Amina ta yi ta ce, Baba dan Allah. Dakatar da ita yi ya ce, kar ki roƙe ni, na gama magana. Sai ya zaɓa ko mu ko ita. Malam ya juya zai fita ya ji muryar Zulai tana cewa, Malam kar ka yi haka akan ɗana. Na san kafiya ba halinka ba ne, wannan ma kana da dalilinka, amma don Allah kar ka ce ya rabu da mu akan burinsa. Juyawa ta yi ta kalli Aminu ta ce mashi, ya Aminu, ya kake jan Harira a ranka? Aminu ya ce, ina jin ta tamkar rayuwata, wallahi baba ba zan iya zaɓar wata a kanku ba, amma tabbas idan na rabu da Harira zan rayu ne a cikinku tamkar matacce. Mama Zulai ta ce, don Allah malam ka faɗa mana dalilinka na yanke wannan hukuncin, kuma ina neman ka sassauta wa ɗana wannan hukuncin domin ka fi ni sani akan yana da damar ya aure ta. Sai dai mu gan shi tare da ita, ko ya zauna a can sai dai mu ji labarin. Amma tun da kaga ya dawo, to tabbas yana neman amincewarka. Ka san waye Aminu da kafiyarsa. Malam juyowa ya yi idanuwansa cike da hawaye ya ce, tabbas haka ne, amma ba na son na rabu da shi don na rasa, don na san yadda yake son ta zai iya rabuwa da mu a kanta. Ni kuma ba na son yadda na rabu da ɗan uwana Usman da ‘yar uwata Harira na sake rasa wani ko shi ma na rasa shi. Zulai ta ce, Malam, za ka yarda idan Harira ta yarda za ta dawo ta zauna da mu a nan? Cewa yayi na amince. Tabbas malam yana son Zulai, duk da kasancewarta mai ƙananan shekaru a cikin matansa, kuma matansa na shayinsa sosai, amma ita Zulai tana iya magana da shi a kowane irin yanayi yake ciki. Zulai ta ce, to za mu shirya mu je mu ganta, sai a yi auren mu dawo tare da ita. Dariya kowa ya yi, Habibu ya ce, sai Mama Zulai farar uwa. Dariya malam ya yi sosai. A nan Fauziya ta shigo tana cewa, me yasa mijina mai furfura dariya haka? Kama hannun malam ta yi ta ce, na ji ana maganar aure. Auren wa za a yi? Malam ya ce, kawunki babba ne zai yi aure. Za mu tafi gobe a garin da matar take. Kama haɓa ta yi ta ce, aiko akwai magana yau. Zan faɗa wa ƙawayena kawuna zai yi aure. Ba sun ce babu macen da za ta aure shi ba? Dama na faɗa masu. Kowace ƙwarya da abokin gurbinta. Tabbas kawo Aminu shi ma Allah zai kawo mashi mata. Juyawa ta yi ta kalli Aminu ta ce, na taya ka murna, yanzu dai mu je ka bani tawa tsaraba. Malam ya ce, ki bari to mu yi addu'a. Dafe kai ta yi ta ce, shi fa daɗin zama gidan malamai, komi a yi, to ni dai ku yi ku gama addu'a a zo a bani tsaraba ta. Khadija ce ta ce, wai me za ki ba wa kawun naki matsayin gudunmawar aurensa? Fauziya ta ce, Mama Khadija, wannan sirri ne tsakanina da shi, ai ba sai kowa ya ji ba. Malam ya ce, har da ni mijin naki ba zan ji ba? Dariya ce sosai ta ce, tab, har kai ma ba za ka ji ba. Nan suka yi addu'a suka shafa.
Fauziya ta kama hannun Aminu suka fito, ya ce, "Yanzu lokacin sallar la'asar yayi, bari na yi sallah, idan na dawo sai na baki tsarabarki." Da to ta amsa mashi, ta ɗauki buta ta zuba mashi ruwa ta bashi ya yi alwala, suka fita har da malam da sauran yaren gidan. Ɓangaren Jannat. Momin Jannat kuwa tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira mijinta, yana ofis ya ga kiranta. Ya ɗauka ya ce, "Fatan dai lafiya?" Ta ce, "Wallahi ba lafiya ba, yarinyar nan ta fita." To ta dawo nan ta kwashe komai ta faɗa mashi. A cikin tashin hankali a muryar shi ya ce, "Ki bari na dawo, za mu yi maganar, amma ina ga tura ta ƙasar waje za mu yi, amma dai bari na dawo." Ɓangaren Aminu. Bayan ya dawo sallah, shiga ya yi ɗakinsa, Fauziya na biye a bayan shi tana mai surutu. Sai da suka shiga ɗakin ya ɗauko tsarabarta ya bata. Kayan wasa ne da yawa da biskit. Tana murna ta ce, "Na gode kawuna ni kaɗai Fauziya. Yawwa kawuna, gobe ina son idan za a tafi a je da ni. Na ga matarka, gurina na riga kowa ganinta, sannan ni zan fara kawo maka gudunmawarka don a gobe zan kawo ma ita." Cewa ya yi, "Ba matsala, zan ce wa mamanki Amina ta kawo ki gobe sai mu tafi da ke." Washe baki Fauziya ta yi cikin farin ciki ta ce, "Na gode sosai kawuna." Wayar shi aka kira, ya duba, Jazuli ne wanda aka tura ya bi bayan wannan mutumin wanda aka ɗauki ‘yarsa budurwa. Ɗauka ya ce, "Assalamu alaikum, ina jin ka Jazuli." Ɓangaren Jazuli ya ce, "Wa alaikum salam mai gida, su Bugalle ne suka ɗauki ‘yarsa, amma sun samu labarin dawowarka sun tsere." Aminu ya ce, "To shikenan, ka yi aiki mai kyau, amma muddin kere na yawo zabo na yawo." Jazuli ya ce, "Tabbas wata rana za a haɗu mai gida. Ina ga ya tsere ne don ya san muddin ka haɗu da shi za ka zartar mai da alƙawalin da ka ɗauka na duk ya sake taɓa wata ‘ya sai ka mai dandatsa." Aminu ya ce, "Ba komai, mu haɗu an jima idan dare ya yi, akwai maganar da za mu yi domin za mu koma garin su Harira." Jazuli ya ce, "Sai an jima mai gida." Aminu ya katse wayar ya saka cikin aljihu. Fauziya ta ce, "Kawuna." Aminu ya amsa da "Mhm." "Kawu, ka kira min ita a waya mu gaisa mana. Fatan dai ka ba ta labari na ko?" Ya ce, "A'a, ban faɗa mata ba, kuma ba ta da waya. Garinsu ba a riƙe waya kwata-kwata." Fauziya ta ce, "Kawu, wani ƙauyen ƙayayau ne haka? To ta suke rayuwa? Anya kuwa zan iya zuwa? Wai ma suna da nefa?" "A'a, kin ga garki dame ni da wannan surutun yanzu. Fita zan yi." Fauziya ta ce, "Ɗib sun masil, ko na ce sun mumbukumu." Dariya Aminu ya yi har sai da ta karaɗe gidan. Kowa ya fito yana anya lafiya Aminu yake. Ganin Fauziya biye a bayan shi da ya fito suka ce, "Uwar surutu ce ta saka shi dariyan nan." Cewar Mama Zulai. Ficewa yi Aminu yana dariya. Amina ta ce, "Zo nan mai shegen surutu, ba na son surutun nan naki." Hajara ce ta ce, "Ki ƙyale ta dan Allah, ita da kawunta ne ai." Amina ta ce, "Wallahi shi yasa babanta baya cin abinci a gabanta, duk lokacin da yana cin abinci tana ba shi labari, kawai sai dai muka ji ya ƙware, da ƙyar numfashinsa ya dawo." Bari mu leƙa mu ga halin da Harira take ciki. Harira kwance take cikin ɗakinta saman gado, komai na ɗakin fari ne, tana zubar da hawaye. Wata kuyanga ce ta shigo ɗauke da kayan marmari ta ce, "Ranki ya daɗe, gashi ki gafarce ni da rashin kawo maki a lokacin da ya dace." Jin shiru da kuyangar ta yi ne yasa ta duba. Ko da ko ta duba ta ga ba barci take yi ba, amma sai ta ga hawaye a idanun Gimbiya Harira. Da sauri ta ƙarasa wajenta tana tambayar ta lafiya take kuka. Ganin bata amsa ba yasa ta fita da gudu ta kira wani tsoho suka shigo tare. Ce ma kuyangar yayi, "Me ya same ta ne?" Ta ce, "Ban sani ba, kawai na same ta ne tana kuka nima." Matsawa yayi inda Harira take saman gadon.
Ya sa yatsa ya dangalo ruwan hawayen nata. Sai ya murmushi ya ce, lafiyar ta ƙalau, kawai soyayya ke damunta. Tana tunanin masoyinta ne. Nan dattijon ya fita ya ce wa kuyangar ta tsaya ta yi gadinta kafin ta dawo hayyacinta. Bayan kuyangar ta dawo, ta ji Gimbiya Harira ta yi wata ajiyar zuciya. Kallonta ta yi ta ga tana murmushi, a nan ta ji Gimbiya ta soma magana cikin murya mai daɗi da sanyi tana cewa, yaushe za ka dawo, yaushe za ka dawo, yaushe za ka dawo? Ka tuna ka yi wa zuciyata da ni kaina alƙawarin za ka dawo, me yasa ka ɗauki tsawon wannan lokacin baka dawo ba? Tabbas a lokacin da kake min alƙawari na ga gaskiya a ƙwayar idanuwanka, Aminu na. Don Allah kar ka bari na maimaita baccina ba tare da na ganka ba. Ina ji a jikina idan na wayi safiyar gobe ban yi tozali da kai ba, tabbas mutuwa zan yi. Sai dai ka tadda gawata. Tana gama faɗin haka ta tashi da sauri ta nufi kayan tsafinta. Kuyangar ta ce, Gimbiya, bakin yi alƙawarin ba za ki ƙara amfani da su ba? Jiwa ta yi ta kalli kuyangar ta ce, dole ne sai na je wajen Aminu, ba zan iya jurar rashin sa. Zan je gare shi ne na dawo. Tana gama faɗa wa kuyangar haka, ta shirya cikin kayanta na alfarma, ta ɗauko kayan tsafinta, ta fara bincike yana ina. Aminu kuwa yana ƙofar gida shi da yaransa, banda Jazuli. Muda ne ya ce, mai gida, ya kamata mu je yanzu mu duba yaranmu da wancan yarinyar ta kaɗe kafin mu gano ko 'yar waye a ƙasar nan. Aminu ya ce, ya kamata kam ku tashi mu tafi. Suna tashi sai ga Jazuli suka tafi a tare. Bayan sun dawo dubiya, kowa ya yi alwala suka yi sallan magariba. Bayan sallan magariba, Aminu zaune yake saman kujera katako wadda ake kira da kafaka, yarinsa sun yi kewaye shi. Kawai Aminu ya miƙe tsaye yana zara idanu. Hakan yasa dukansu kowa ya miƙe suka fiddo da makamansu suna tambayar shi lafiya. Cikin tashin hankali yake cewa, ta zo, tabbas tana kusa da ni yanzu haka. Cikin jan wuyanci mu da ya ce, mai gida, waye ya zo? Cikin soyayya da taushin murya ya ce, Harira. Mayar da makamin suka yi cikin sigar tsokana. Jazula ya ce, soyayya tushen hauka, in ba hauka ba me zai kawo ta a farkon daren nan kuma har ka ce ka ji zuwanta? Dariya suka yi dukansu. Hakan ya sa Aminu ya jiransa ya ɓaci, ya ce, kowa ya tashi ya tafi, na sallame ku, ku bani guri, tunda duk kallon mahaukaci kuke min. Cikin sanyin jiki suka haɗa baki suka ce, ka gafarce mu mai gida, dan Allah. Cikin fushi ya ce, na ce ku tashi ku bani guri, kuna nuna muku haukar tawa yanzun nan. Ba shiri kowa ya yi shirin fita. Kawai sai sallama suka ji cikin murya mai sanyi da daɗi. Take Aminu ya yi wata ajiyar zuciya ya ce, wa alaikumus salam, ƙaraso, ƙaraso ciki. Ki tabbatar masu da ba hauka nake ba. Ke ce kika zo, ba gizo kike min ba. Tabbas kowa ya gane ta, Harira ce. Aminu zuwa ya yi dab da ita ya ce, sannu da zuwa, ya aka yi kika zo? Haɗa idanuwa suka yi, ya ga yadda idanuwanta suka koma. Cikin tashin hankali ya ce, me ya faru kika yi kuka haka? Cikin farin ciki ta ce, tun da ka tafi barci ya ƙaurace wa idanuwana. Kowane dare sai dai na ga ana yin bacci, amma ni tunaninka da begenka ya sha makance idanuwana daga baccin. Ina kewa da mararin ƙara ganinka, gurina na ƙara tozali da kaifafan idanuwan nan naka masu kaifin tsiya, wayanda kaifinsu kaɗai ke iya keta zuciyata. Ji nake yi kamar zan mutu idan na kai safiyar gobe ban ganka ba. Hakan yasa na ɗauki karhuna na duba inda kake a allon tsafina, shine na iso zuwa gare ka masoyina. Aminu ya ce, me yasa bakin ma alƙawalin ba za ki ƙara aiki da tsafi ba? Tabbas na yi maka alƙawari, amma tabbas na san idan har kana jin abin da nake ji, dole za ka yi irin abin da na yi.
Aminu ya ce, "Ina jin fiye da abin da kike ji. Na daure ne dan a goben zan zo da dangina na nemi aurenki, amma gashi kin zo. Bari na koma tun da na ganka." Za ta juya ya dakatar da ita ya ce, "Ba ni karhun nan." Ta bashi babu musu, ya ce, "Mu je." "Ina za mu tafi?" "Ka bari na koma gida," Harira ta faɗa kamar za ta yi kuka, don ba ta son ɓacin ransa. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Sannan ina mai maku albishir da cewa mun buɗe VIP group wanda za ku iya samun mu ko kuma dukkan littafan da kuke so, document ko audio. Za ku iya yin magana ta wannan number sai a saka ku. Idan kun biya, za a saka ku cikin group ɗin da za a rinka tura maku novels ɗinmu, audio ko document, ko kuma na sauran 'yan uwana makarantar littafai. Za ku yi magana ta wannan number 070 40 50 43 87, iya WhatsApp kawai don Allah. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci.